Kuma daga Union European, Parliament kin Union European wai suka hido bayani, suka ce wai Niger ta saki Bazoum nan da nan ba tare da wani sharaɗi ba. Abu mamaki anan shine na cewa bayan shekara 3 ne yanzu suka tuna da cewa a saki Bazoum, a lokacin da wuta ta kama tana ƙona musu economy su a wani yaƙin da ake yin shi na Iran, tunda suna nan cikin wahala, sai suka tuno da cewa akwai wani bawan Allah a Niger wai wanda a kame yake, ya kamata a sake shi. Cikin neman su sama Niger pression ne suke na harkan siyasa. Ta ne suke zancen demokarasiya ko kuma haƙƙin bil'adama? Demokarasiya da ake a Venezuela nan, shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Amurka ta je ta ɗauka. Su shugabannin Europe kin nan, manyan su ma, musamman masu Faransa, su Germany, su ita president kin Ursula kin ta parliament kin European, suka yi to suka jinjina ma ƙasar Amurka da wannan abun. Wata irin demokarasiya ce suke magana a lokacin da Cameroon, Cote d'Ivoire, Uganda suke ga sunan shugabannin su suna yin shugabancin su na huɗu? Wata irin demokrasiya ce suke a lokacin da Guinea Conakry da Gabon ga sunan shugabanni sun yi juyin mulki, kuma wasu sun zo sun ci zaɓe da fiye da kashi 93? Wata irin demokrasiya ce suke magana a lokacin da Togo gashi nan amma Faure yana cin karen shi babu baka, yana canza tafiya kamar yadda ya ga dama? Kenan sakin Bazoum kin da suke ba dan demokrasiya suke ba, kawai suna neman a saki musu ma'aikacin su ne wanda ya ba su arziki, kuma suke so su tado wata tarzoma ko sama Niger ke mu pression. Idan suna zancen haƙƙin bil'adama na cewa ana kuntata mushi, mu duka ɗan Niger mun san da cewa Bazoum ba wani kuntata mushi ake ba a cikin inda yake. Sannan kuma matar shi, takarda da hannunta wanda ta sa ta ce ita bata so ta bar mijinta, tunda hukumar Niger sun ba ta dama na ce ta tafiyanta kamar yadda aka bar ɗanta ya tafiyan shi, amma ita ta ce ta fi gane ta zamna tare da mijinta. Tsaron kuma Muhammad Bazoum a hannun sojawa wani abu ne da ya danganci tsaron ƙasarmu Niger. Kullum muna ƙara maimaitawa na cewa yawancin ministorin Bazoum sun gudu suna wajen Niger, da su ne ake mana ƙulla-ƙulla. Sakin Bazoum a yanzu, idan ya samu ya huta daga Niger, turawan nan mun gani yadda duniyar nan ta ɓace da yaƙe-yaƙe, za su je su sa shi ne shugaban ƙasa ya riƙa sa hannu in ma yaƙin za su kawo mana, su tattaro soja su kama yaƙin. Kenan dole mu gane na cewa riƙe Bazoum a cikin Niger abu ne da ya shahi tsaron ƙasa. Lokacin da hukumar mu ta Niger, kamera tana jujjuyawa, iska ne ake. Lokacin da hukumar mu ta Niger ta gani na cewa sakin Bazoum ba zai kawo wata matsala ba ta tsaro a cikin Niger, kuma ba zai tada wata tarzoma ba, a lokacin nan za a bar ni Muhammad Bazoum idan da ran shi a lokacin ya je shi ma ya ci gaba da harkokin shi kamar duka kowa ɗan Niger. A yanzu dai kam Muhammad Bazoum zai ci gaba da zaman shi a hannun hukumar Niger a lokacin da ya yi, insha Allah. Har sai muka gani ma cikin kuma raddin Niger cikin gaugawa, sai muka ga ministan harkokin waje namu na Niger ya kirawo jakadan Union European da take aiki a cikin Niamey, ya ja kunnanta kuma ya nuna rashin daɗin hukumar Niger na shishigi da Union European suke ma Niger, tun da wannan shishigi ne, harka ce ta Niger, ina ruwan Union European da ita? Niger bata shiga cikin harkokin Union European. Kenan menene su Union European kin suke ga suna da daman su shiga harkar mu ta Niger? Niger da sunan hukuma ta hanyar ministan harkokin waje suka ja kunnen ita wannan jakadiyan ta Union European a Niger, kuma suka bata risala na rashin jin daɗi, na rashin yarda daga hukumar Niger don ta kai ma masu gidanta. Bayan Mali da Burkina Faso, mun gani Nick Checker, babban ma'aikacin ofishin Amurka mai kula da harkokinsu da Afirka, zai zo Niamey. Amma darasi da ya kamata gaskiya mu ɗauka kuma mu yi aiki da shi ne shine kullum nake fatan mu ma a Niger diplomasiyar mu da protocol mu, mu san yadda muke mu'amala ta kirki. Amma wannan Nick Checker da ya tafi ƙasar Mali, ina ƙara maimaitawa, bai haɗu da shugaban ƙasar su ba, ina ga bai ma haɗu da premier minister ba, ya haɗu da ministan harkokin waje, tunda shi ma'aikaci ne da yake da alaƙa da harkokin waje. Ya zamna da ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop, sun ƙare ziyararsu, sun tantamna, ya je ya visit kin shi ambassade kin su na America a Bamako, ya yi kwanakin shi 2 ko 3 ya tafiyan shi. Jiya nan da muka gani ya sauka Burkina Faso, haka ministan harkokin wajen Burkina Faso ne ya tarbe shi, suka yi aikin su, suka yi mu'amalan su duka. Risalan da zai kawo ma shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, ministan harkokin waje ne ya karɓe ta, bai samu ko ya gani Premier Minister Burkina Faso shi ma haka. Abin da muke fata a Niger shine na cewa mu ma mu kare, ko mu ce mu daina wannan protocol na cewa duka wani bako da yake zuwa sai a kwashe shi ya je ya gani premier minister ko ya je ya gani shugaban ƙasa. Akwai minister ta harkokin waje a Niger. Idan wa'annan baƙin sun zo, aikin su duka abu ne da ya shahi minister ta Affaires étrangères. Babu zancen cewa Trump ya aiko shi da risala ga General Tchiani wai a kwashe shi a bakan mota ya je ya gani General Tchiani. Wannan abun ba mu bukatan shi. Kare ƙasar mu ya kamata mu yi. Kowace diplomasiya, kowace minister ya zamanto a cewa in wani minister ya zo da ya shahi alaka da su, su yi alaka da su. Fatan da muke mu gani cewa wannan Nick Checker kin idan ya zo shi Niger, haka zai zamna da ministan harkokin waje. In ambassador zai ta yi can ambassador kin shi ta Amurka, wannan abu ne da ya shahi su. Amma a gefen mu dai na Niger, bakin shi ƙarshen shi ministan namu na Affaires étrangères, tunda nan ne ma'aikatan da ya kamata ya yi aiki da ita. Duka wani sako da gare ministan namu na Affaires étrangères yana iya ɗauka daga gare shi ya kai ma in premier minister kin ne, in shugaban ƙasar ne. A haka muke kiran dan Allah protocol namu na Niger gaba ɗaya.
Musamman ma présidence ko kuma affaires étrangères ko kuma primature, a riƙa kare wannan abun. Ba kowa ba ne za a riƙa kwasa ana kai shi yana ganin shugaban kasa. Shugaban kasa kimar kasa ce top. Shugaban kasa shugabannin kasa yake gani kawai, ko kuma wasu ma'aikata wanda alakan mu tana da kyau da su, su je su gani shugaban kasa, wannan ba matsala ba ne. Amma ƙasashe wanda mun san da cewa kulla kulla ne suke mana, suna zo mana visit kawai don gyaran kansu ne, in sun zo aiki su zamna kawai da ma'aikatan su da suke, ba wai su je su ga manyan kasa ba, su premier minister ko kuma shugaban kasa. Kiran da muke ma protocol gaba ɗaya namu na Niger kenan da 'yan diplomasiya namu na Niger. Daga ƙarshe kuma mun gani minister na telecommunication ya kai ziyara ga kamfanin Zamani Telecom. Suka ce cikin farkon ziyara ne ta yi, zai ziyarci duka amma ofisoshi kenan na amma kamfanoni da suke bada amma internet ko kuma da suke ma duka harkokin demega. Amma Niger mun san da cewa duka harkan internet kinmu da ma kira appel da komi da komi a ɓace yake. To da fatan a ziyarce-ziyarcen nan da minister yake yi zai samu hanyoyin da ya bi dan ya jayo hankalin wa'innan kamfanonin ko kuma ya ja musu kunnen su na cewa idan ba su bi dokan aiki ba, suka kawo sauƙi, suka kawo ingantaccen internet, suka kawo ingantaccen service ta harkan waya a cikin Niger, Niger ta riƙa ɗauka musu mataki. Tunda ɗan Niger a 2026 gaskiya ya gaji da wahalan lalacewan harkokin mega ko kuma hamma service kin kira da appel da wani service kin amma satin credit da ake. Da fatan zamu gani gyara na harkar telecommunication a cikin ƙasar mu Niger bi iznillah. Ƙarshen labarinmu na yau cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.